Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Sannan kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na mata a yau. Kamar kullum, yau dai idan an hasko muku fuskokinmu za ku ga mu cikin cike da alhini da kuma jimamin abin da yake faruwa a Maiduguri da kuma wasu jihohin a ƙasashen a cikin Najeriya, a kuma ya zan ce a gefenmu na arewa, tunda abin arewa da ya fi shafa.
Haka ne.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin mutane da yawa, jama'a da yawa akwai inda suka rasa rayukansu, wasu sun rasa muhallinsu, abubuwa da yawa ya faru, ruwa ya yi, za a ce ruwa ya yi gyara, eh ba a cewa ruwa ya yi barna, ko da yake amma wannan ai ba ruwan sama ba ne a tale, ba ruwan sama ba ne ake cewa ruwan sama ya yi gyara.
Ya yi gyara. A dam ne ya ɓalle.
Yau wato kin ga dam ne ya balle. To sai dai mu ce muna jajanta ma waɗanda wannan abun ya shafa. Ubangijin Allah ya mayar musu da alkhairi, Ubangijin Allah ya sa wannan shine fannin wani buɗewa wani alkhairi a tattare da su da iyalansu gabaki ɗaya.
Amin ya Allah. Amin, amin ya Allah, amin, amin.
Sai mu ce kuma Allah ya kare sauran jihohin da kuma sauran ƙasashen da wannan annoba, don annoba za a kira ta gaskiya.
Haka. Annoba ce, annoba ce.
Ban san ko akwai wanda zai tofa ba.
A ni dai kawai dama abin da nake so, tunda muna cikin wani alhini ne, muna mika ta'aziyya ga Hajiya Binta Suleiman akan rasuwan mai gidanta wanda Allah ya yi wa rasuwa, Dr. Adamu Nuhu, wanda kun riga an dai san Hajiya Binta, wanda da tare muke wannan da ita.
Allah ya ji ƙanshi. Ƙwarai kuwa.
Sai ni ma kuma da Allah yi wa ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya rasuwa.
Allah ya ji ƙansu gaba ɗaya.
To muna fatan Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya kyauta makwanci, Allah kuma ya jaddada rahama a gare su.
Amin ya Allah. Amin. To madalla. To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji muka fara buɗe shirin namu. To wannan shirin namu na wannan makon zan ce ya garzaya ne ya shiga cikin masana'antar Kannywood da kuma inda ya shafi rayuwar zamantakewan auratayyar mu kamar yadda muka saba gaya muku a har kullum.
Ƙwarai.
To wannan shirin ya yi tattaki, yau mun yi duba ne a ɓangaren nan da aka fi sani, wato fina-finan Kannywood. Kowa dai ya sani idan aka yi maganar auratayya a ɓangaren masu masana'antar fina-finan Kannywood, kowa ya sani ana yawan cewa aure a tsakanin wa'innan masana'antar baya daɗewa, baya lasting. To amma fa albishirinku, mun zaƙulo muku wasu ma'aurata wa'inda suka shekara wurin shekara nawa, Anta Halima?
Sha shida, 16, 16.
Wurin shekara 16 suna zaman aure tare. To ganin haka ne ya sa muka ga cancanta da kuma dacewan domin mu gayyato muku su zo su gaya mana wai shin me yasa nasu ya bambanta kuma menene sirrin. Bayan nan ma za mu yi duba kuma akan shin yaya aure yake lasting a wasu masana'antun bayan masana'antar Kannywood a tsakanin ma'aurata da kuma abubuwa ire-iren su.
Haka ne, haka ne.
Amma ku biyo mu a cikin shirin sannan a hankali domin jin yadda tattaunawar da za ta kasance. To yan uwana, kun dai ji abin da za mu tattauna a kai.
To.
Duk wanda aka yi maganar masana'antar Kannywood, kowa yana cewa ai yanayin sana'an ya sa ba sa zaman aure mazansu da matansu.
Gaskiya.
To amma sai dai kuma kwatsam wa'annan ma'auratan ba iya mu kaɗai suka ja hankalinsu ba, mutane da yawa an daɗe ana magana a kansu.
Haka, haka ne, haka,
To menene ya sa auren su ya lasting? Sannan kuma me yasa wasu daga cikin 'yan Kannywood ɗin zaki ga an yi auren tare ko bayan su zaki ga abin ba a samu zama ba?
haka.
Duk da kaman kuma da yadda muka faɗa da sauran masana'antun ma gaba ɗaya.
Ai, haka, haka. Ai ina ga sai dai mu ari bakin su, mu ci musu albasa kafin Allah
Yauwa, tunda su suna nan,
Kafin su zo ba?
ya ƙaraso da su, eh, kafin su hawo kai.
su za su ce ga abin da ya sa suka zauna.
Gaskiya.
To ni dai ina ga gaskiya ko da na yi bincike akan zamantakewarsu, akwai abu da na fahimta. Wato duk aure, in dai aure ne ana so a yi shi kuma aka yi shi don Allah, to ya zamana akwai ƙauna a cikin shi. Ban ce so ba, ƙauna. Kin san akwai bambancin so da ƙauna.
Haka ne da ƙauna, haka ne.
To ya zamana akwai ƙauna.
Ta tare me bambanci?
Love da infatuation. Infatuation shine in kina ƙaunar mutum, in kika sha ruwa, kina son ki bashi ruwa ya sha. In kika ci abu mai daɗi, kina so ya ci abu mai daɗi. Kin gane? To kina ƙaunar mutum.
Na.
So ku akwai wani abu da ike maƙale da shi da kike so.
In ya tafi za ki tafi ke ma.
Yauwa,
Na gane.
In ya tafi ina?
wataƙil ko mutum da wani gobe.
In abun yake da yake makalan in ya sauka ke ma za ki sauka.
Maƙalan in babu shi shi kenan. Eh, to suna ga akwai ƙauna, akwai fahimtar juna, akwai yarda da kuma haɗa kai.
Masha Allah.
Ni da na karanta abin da na gano kenan. Amma in sun zo za su sake ƙarin bayani, eh, kuma bai hana ta yin wani abu a harkar fim ba wanda take daga gida.
Za mu ji dalilan wannan abubuwan.
Wanda ba sai ta fito a matsayin actress ba, mai fim.
Mm. Me
Wato ko dama muna faɗa cewa in mace ma tana son sana'ar fim, ba sai ta fito an ganta a talabijin ba. Za ta yi.
daga bayan fage ma za ta ba da gudunmawa.
To kin ga tana yi, eh, tana yi, kuma shi yake ba ta goyon baya ta
Taɓe.
Take.
yi saboda yardan nan.
Eh to, in tana son sana'ar ta fito behind the camera kenan.
Eh,
If she wants, in tana son ta shiga industry in ba wai lalle ta yi acting ba.
industry.
Ai bambancin shine akwai wanda ita so take ta fito
Eh,
Ta yi acting.
yawwa a haska ta.
eh,
So irin wannan ma kafin auren ya yi lasting sai ta yi haƙuri, ta yi making compromise of ta haƙura da wannan. Ai ɗaya daga cikin abin da ya sa da ake cewa auren baya lasting, ai ba ƙarya ba ne.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai akwai compromise.
Ai ya faru ba adadi an gan shi.
Gaskiya. Wato sun saba fitowa a screen ɗin nan, ba sa son su.
Kuma ba wai su kawai, ba wai kuma su kaɗai aka yi wa wannan abin nan lakabin ba, ko dan an tsane su ko na a'a, haka ɗin ne, ai ya faru.
Haka ne.
Baya lasting ɗin. Ratio ɗin wanda ke lasting ɗin da wanda bai lasting ɗin ai akwai difference sosai. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya sa ni a nawa tunanin kuma a nawa
Harshashen?
yauwa a nawa harsashen da baya lasting shine lifestyle ɗinka as an actress or as an actor kafin ka yi aure da bayan kayan aure ya kamata a ce akwai bambanci.
A dole ma da bambanci.
To ɗaya daga cikin abin da ya sa ake samun matsatsalin shine ba a iya sanin inda za a ja layi. Don in kai aure dole akwai boundary, akwai
Dole.
A sosai ma sosai.
compromises, akwai abubuwan da idan kafin ki aure kawai kina zaune kamar yanzu yadda muke innan, sai a kira a ce wance ki zo set, a'a ko gobe ko jibi ko kawai zaki yauwa zaki shirya.
Kawai ki shirya ki tafi.
Amma idan kina da aure dole sai kin
Sai ka tattara jaka.
Bi wasu matakai.
sallami gidanki, sai kin nemi permission ɗin ma mijinki, ko da ko ya san ki actress ce kuma shi ma yana industry ɗin. Ba sai kin tambayi permission ɗin shi sai ya yadda. Kuma akwai wasu irin abubuwa
Wai kina maganan Kannywood ne ko other kamfanonin?
maganan Kannywood ɗin nake yi.
Yauwa to
Magana Kano take yi.
Tunda ai su ne ake yawan wannan magana. A daina arewacin Najeriya ba shine abin da
haka.
Su ne.
Eh, a'a, ai da kika ce za a yi aure ɗin, to shine ƙwaƙwalwata ta kai ni a cikin Kannywood akwai wanda suke aure.
kika fara faɗa ba. So maganan su ɗin nake. Cewa actor da actress idan suka yi aure, me yasa auren baya lasting?
Eh, eh.
Shine na ce rashin gane inda za a yi drawing line, inda za ka sa boundary tsakanin rayuwanki kafin ki aure da kuma rayuwanki bayan kin yi aure.
Kowa ya tsaya a
Bayan kin yi aure ai ba zaman kanki kike yi ba. Kuma akwai wasu opportunities ɗin da haka kana ganin shi haka zaka haƙura saboda kana da aure.
Gaskiya.
Haka nan kana ganin shi ko da ko abin da zaka samu kana ma cikin tsananin buƙatan wannan abin. Amma saboda wannan auren you make compromises. So if they are not ready to make wa'annan compromises ɗin, shine sai ki ga an zo an samu tashin hankali, an zo an samu wannan, an samu wancan, kuma in ba a kai zuciya nesa ba. Ai ba wanda yake aure kawai dan saboda bayan wata 3 wata 4 ya fito. Amma idan ba a kai zuciya nesa ba shine za a samu wasu irin abin takun saƙa da sai ki ga daga baya sai a ce gara ma a haƙura da auren.
To amma Anty Halima, kina ji a ganina a cikin bayanan da Hafsa ta yi, sai in ga kaman wannan dalilin kaɗai bai isa ya sa a ce aurenka ba zai yi lasting ba.
Haka.
Idan yawwa, idan har a ce da gaske kake yi, kayi niyan zaman auren, ba fim kake yi ba ko me kake yi, za ka zauna kuma ba zai hana ka zama ba.
Ni eh,
Sai dai kaman yadda mu a namu muka ɗauka a ɓangaren mu na nan arewa. Wato yin fim shine ya zamana cewa lalle ilalla sai an hasko ki, shine kika cika, kin zama
An ganki a screen.
Actress.
kina abin nan, kuma sai dole kin zama kina matashiya kina tashi. Musamman ma dai yanzu da wani bincike ya nuna cewa su 'yan fim ɗin Hausa, abin da a wani binciken da na yi na gano cewa wai yanzu da yawa waɗanda suke daɗin suke yin fim ɗin, yanzu fim ɗin ba ta kai musu. Su masu yin fina-finan, wato su daraktocin kenan ko da producers ɗin, sun daina zuwa musu saboda wai sun girma, kuɗin da kuma wahalhalun da ɗawainiyar da suke sa su, yara ƙanana da suke tasowa suna da talent ɗin da za su iya musu duk wa'annan abubuwan, amma fuskokinsu ne da ba a sani ba.
Da producers, eh.
To sai na fahimci cewa suna renon yara ƙanana da ake ɗaukowa yanzu, wanda za ki ga kuma suna da talent sosai, kuma cikin ikon Allah sai duniya take karɓar yaran.
Haka.
Take karɓar yaran.
Haka ne.
To sai binciken ya nuna cewa wai waɗanda suke nan da ɗin sai dai kiga sun koma yin wani abin daban, amma ba dai fim ɗin ba. Kuma sai a dinga cewa fim ɗin ta ƙi karɓar ka yanzu, ashe ba wai fim ba ne ta ƙi karɓar ka.
To ai dama yau da gobe sai Allah ai. Ai in baka bar abu dan Allah ba ma ka bari dan tsufa.
Okay.
Magana kenan.
To akwai dai abubuwa da yawa a cikin wannan fagen namu ne.
Okay.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji tattaunawa mu ta fara kasancewa, albishirinku, na san ban ambata muku ba su wane ne sunan waɗannan ma'aurata da za mu gayyato muku.
Gaskiya, gaskiya.
Kawai dai na san dai kuna jin mu muna magana akan su tiryan tiryan. To insha Allahu idan muka dawo daga A ɗan hutun da za mu je na takaitaccen lokaci, wato sunan mijin Hassan Giggs, kuma darakta ne, producer ne wanda ya daɗe a masana'antar ta Kannywood. Sunan matar kuma Muhibbat Abdulsalam. A bincike ya nuna cewa mawaƙiya ce, ta yi fim da kuma tana kan rubuta fina-finai, yanzu kuma tana rubuta novels ma, wato takardu. Amma dai za mu ji daga bakin su ko ma dai menene. Ku kasance tare da mu. Na san kuna nan a zaune gindin talabijin ɗinku domin ganin waɗannan baƙi namu na musamman, ma'aurata wanda aka shekara shekara da shekaru ɗaiɗaiɗai har shekara 19 ko 16.
Shida, sha shida.
Kin ji na ƙara musu
Sha shida.
Shekara goma sha shida.
ma sun tafi 19.
Ai za ma su wuce in Allah yarda.
Insha Allahu.
Insha Allah.
To barkanku da zuwa Malama Muhibba da Malam Hassan Giggs.
Na'am.
Barkanku da kasancewa tare da mu a shirin Mata a Yau.
Barka ka dai.
To barkanku dai.
Barkanku da zuwa teburin mata a yau.
Barkanku da zuwa.
Da ba aiki ja ce teburi, to an ta Halima ne.
Masha Allah.
To barkanku da kasancewa tare da mu.
To barkanku. To masha Allah.
To kamar yadda muka yi wa masu kallon mu alkawari, za mu kawo ma'aurata wanda suka shekara da shekaru ana tare. Kowa dai ya riga da ya san yadda aure yake, up and down, abubuwa iri-iri, kowa ya sani. To a ajiye wannan a gefe. Sannan kuma kowa ya san yadda aure yake when it comes to aka ce masana'antar Kannywood. Wato aure yana samun matsala fa a ko'ina, kowa ya sani.
Definitely.
Amma idan aka zo wato masana'antar da aka ce wannan ta fina-finai ce, to idon duniya tana kanta. Eh, ana yawan samun wannan mace-macen auren a nan, ba ƙarya ba ne ba, kuma akwai dalilan da suke kawo su. To amma kafin mu tsunduma cikin maudu'in mu gadan-gadan domin mu samu mu kurɓi roman zamantakewar da kuka ga har wannan lokacin, kuma mu taya ku alfahari da kuma jin daɗi. To muna so mu fara ji daga farko, wai shin wane ne Malam Hassan Giggs?
Masha Allah.
Bari mu fara da Malam Hassan.
To jama'a.
Eh.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ai kafin yi muna so mu yi celebrating ɗinku ne a teburin mata a yau.
Eh, nan na ga shi ne. Eh, ai gaskiya.
Gaskiya kam mu
Za mu yi celebrating ɗinku insha
Ai mama
Gaskiya.
Allah.
jinjina muku, ku ne
baki ga
Insha Allah.
taurarinmu na yau.
ta yi wannan abun ba da ake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i.
Allah!
Direct sai ta ce ya tafi, maimakon ta ce ladies first, but I buy your idea.
To shi
Ban yi
Tunda
kenan, na gode, to shi
fushi ba.
Head of the
kenan.
mata a yau ake magana ba?
household.
Kara muka yi.
To shi gaskiya ne.
To masha Allah.
Ta ba komai.
To jama'a, assalamu alaikum. Duk da cewa kowa ya san ni ba ɓoyayye ba ne, sunana Hassan Giggs.
Rahmatullah.
A haifaffen jihar Kano, na girma a jihar Kano, na karanta films, duk dai rayuwa ta gabaki ɗaya it's into production.
Masha Allah.
So me kuma ake son faɗi kuma, at least na fara da film editor ne 1992. Daga nan na yi graduating zuwa cinematographer. To da na fara cinematography kuma daga nan kuma again aka zo da zamani dai kala-kala from linear editing to non-linear, which is called Casablanca kenan. So from there aka upgrading zuwa computer. So from computer dai haka na dinga samun wasu basics na tambayoyi akan fannin film making dai haka. Har Allah ya sa muka je America muka ƙara yin wasu karatu akan fannin film. To dai gashi dai har yanzu dai Hassan Giggs yana Kannywood.
Kuma a masana'anta aka haɗu da malamanmu.
Yawwa, abin da nake so in ce kenan.
Ai zan zo kanta ai.
Eh to.
In ce kuma a masana'antar aka
So lokacin da na fara yin directing farko da na fara haɗuwa da Muhibbat Abdulsalam, ta zo wucewa ne.
To.
Yawwa.
Mun zo fim ɗin 419.
To fa.
Wai.
To.
I was a cinematographer, she's an actress.
Mhm.
Ba ma yin magana sosai dai a wannan lokacin.
Masha Allah.
Although mun fara haɗuwa da ita first a production ɗin Hamza, wato mijin Abida, marigayi, wanda muka yi wani fim a
Aha.
That was 2003
2003, right? So after that ban ƙara haɗuwa da ita ba sai 2005.
and 4.
2004, okay, quite sure.
Fim ɗin Ɓarkeke,
To fa.
Eh, wow.
Fim ɗin Ɓarkeke Dukiya.
Dukiya, Dukiya.
Alright. To bayan wannan sai muka zo muka haɗu da ita a
Yes ma.
419.
419.
419. To da muka haɗu da ita a wannan 419 ɗin sai ta zo wucewa haka.
To fa. Ashe kana
Sai na ce
Kin ga ya ce haka,
kallo.
ke, ke zo nan.
kuna dai gani ko? To.
Ba ki gaishe ni ba? Ya ce ta yaya zan gaishe ka? Wallahi zan yi auren ki ba.
Na ce masa talaka da kai, me zan yi da kai?
Wow.
Me ka tsinana waye babanka a Northern Nigeria?
Da gaske?
Na ce zan yi auren ki ba.
Ki ji abin mamaki.
To ba mu ƙara haɗuwa da Muhibbat Abdulsalam ba sai after a year again. So gradually we become friends. Allah ya ikonsa.
Allahu akbar.
Muka zo muka yi auren.
Kuma ka aure ta.
Baka fa faɗi abu ɗaya ba.
Me na manta ban
To fa.
Ni fa malamar ka ce fa.
faɗa ba? Kakki mun tone tone.
Ai ba tone-tone ba ne Hajiya.
To insha Allahu tun da yanzu gashi mun dawo
Yawwa.
Eh, sai dai mu ji, a sai mu ji nata tarihin kai daga
kanki, za mu so mu ji ta ya aka yi ta zama malaman nan gaskiya. Eh dama ai a ciki sai ta haɗa mana har da muna so mu ji wannan sirrin gaskiya.
haka. Eh.
To.
To Malama Muhibba, bismillah.
Kamar yadda kowa ya sani dai, sunana Muhibbat Abdulsalam, aka Baki Abin Magana.
To fa.
Kake manta Mrs. Hassan Giggs.
Mrs. Hassan Giggs mai Kasimba.
Yawwa. Yawwa, ci gaba da magana.
Kai jama'a.
Shikenan dai, me zan fara faɗi? Tarihi na zan faɗa?
Yes, ai za mu zo da masu kallon mu gaba ɗaya, eh.
'Yan kallo ku yi haƙuri. Yauwa, an haife ni a garin Kaduna, kuma na girma a garin Kaduna, karatuna da komai da komai dai. To, da Islamiyya da bokon da everything duk a Kaduna. So sai na zo na karanta accounting and auditing a Nuhu Bamalli Polytechnic Zaria. Because lokacin da na nuna ina son in yi fim, mom ɗina ta ce mun, gaskiya, I'm not saying no, ban ce miki a'a ba, amma dan Allah ki ɗan yi karatu. Na dame ta, na takura ta, saboda ni mamanmu kaman ƙawata ce.
Gaskiya ne. Haka.
Za ta jibge ki yanzu yanzun nan, amma an jima in ta fara maganganu ta jawo ki, you really like her.
Allah sarki.
Allah ya ji kanta da gafara.
Amin.
Sai na ce mata, wai ke me reason ɗinki da sai ne karatu? Ta ce za ki iya zuwa ki fim ɗin nan baki karɓu ba. Idan baki karɓu ba, ki fito da takardunki ki nemi aiki.
Gaskiya.
Ka ji
You
Gaskiya ne kuma.
iyayenmu.
understand? To,
Allah
Allah sarki,
a
masa rahama.
wisdom.
haka a haka dai na zo na gama, na ce mata, mama fa ni zan tafi Kano.
Allah sarki.
To, da farko ta ce a'a. Babanmu ya ce batta wannan, in baki batta ba kafa mu zo mu ji labarin tana Kano.
Allahu akbar.
Gaskiya.
It's even better mu ba ta permission and mu taya ta da addu'a.
A ba da permission ba.
So
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
akwai wani abu da take faɗa, both of them are late now. Take faɗa, kar ki ji tsoro na, ki ji
Allahu akbar. Allah ya musu rahama.
Allah sarki.
tsoron Allah duk inda kike, please.
Allah gaskiya ne.
To, ana nan ana nan dai, da farko da ina zuwa Kano ne in koma, kamar yadda ya faɗa lokacin nan fim ɗin marigayi Hamza Ɗanzaki ya haɗu da ni, sai Uncle Gidigo yake cewa, zo nan Hassan, ga wata 'yar uwarku. Muka gaisa, da muka gaisa, da yake gaskiya ni gaskiya
Lokacin zaren ba kalan yadin ba ne.
Ban miki ba lokacin kike nufi?
ba wai ba kai mun ba.
Ok, ci gaba da maganan ki.
Okay.
Akwai wani abu gaskiya a zuciyata a lokacin nan cewa na fito daga gidan talaka fa ba zan auri talaka ba.
Okay. Okay.
Yes, magana ce ta gaskiya. Ai ni dama haka nake, straight and forward ne.
Gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya.
Gaskiya.
Na riga na sa ma raina cewa wani babban minista zan kwasa a Abuja. So, to wani abu sai na dawo na gane it was my mom that changed these narratives for me.
This woman.
Allahu akbar.
Cewa bari in faɗa miki wani abu guda ɗaya. Ba za ka gaya ma Allah dole dole ga abin da kake so ba.
Allah sarki.
Gaskiya ne kuma. Gaskiya ne.
Ka roƙi Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Hassan Giggs is the best choice kuma ya zame min alkhairi a rayuwa.
Allahu akbar.
Kuma ba talaka ba ne.
Allahu akbar.
Oshe.
Gaskiya kana da rufin asiri daidai gwargwado,
Eh. Da kyau.
Yawwa, gwanda ki, eh, gaskiya ne.
daidai gwargwado, kin gane,
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
babbar ba wai kuɗin ba.
Gaskiya.
I need this, ka yi min. I need this, ban da shi, ki yi haƙuri.
Yes, you are right. Haka ne.
Idan
Gaskiya.
Za a miki.
lokaci kaza ya yi, za a yi miki.
Za a yi zaman gaskiya.
You respect me as a woman, you respect me as a wife, you respect my people, kana ganin girman mutane na.
Shi ne zama. Yes. You are right.
Ah, gaskiya.
Dan
Ba abin da
Alhamdulillah.
Allah ku
zan ce.
Sai
tafa mata.
To wannan ya fi wannan ministan da nake hangowa da a Abuja.
godiyar Allah.
Gaskiya.
Gaskiya kam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan kila da ministan ne, kila da tuni an hankaɗo ni.
You are right. Gaskiya.
Eh, gaskiya.
A'a, ko ba a hankaɗo ki ba dai da wata
Ko ba hankaɗo ki ba dai ba
Maybe
kina Dubai kina
daɗi.
ba za ki enjoy ɗin
kuka.
Kai jama'a.
rayuwar auren kamar yadda kike yi yanzu ba.
Hajiya, da tuni an hankaɗo ni. The reason why da na ce da tuni an hankaɗo ni shine I learned so many things through Giggs.
Gaskiya.
Gaskiya, Allah akbar.
Da ina da zafi kana mun abu, so sai ya nuna min siyasan rayuwa ba haka ba ne.
Allah sarki.
Ayya.
Sometimes ma ba sai kin fito kin ce an miki laifi ba, forgive. Da muna ma Allah laifi.
Ayya.
Akwai so many things da ya sa kika ji na ce miki ya fi man wannan ministan da nake
Sai kika koya.
Gaskiya, gaskiya,
hangowa a Abuja.
Haka ne.
gaskiya.
Wato wannan shine alkhairi, kai fatan alkhairi.
Gaskiya.
Alhamdulillah.
To ma, kar ku manta dai yau muna celebrating ɗin Malama Muhibbat Abdulsalam da kuma angonta Malam Hassan Giggs. Ko da ke in ka ji ana cewa ango, an ce kafin ya ƙara ne ko?
Gaskiya. A'a, har yanzu ango ne, ango da amarya ne ai.
In ya ƙara wai an ce za ta daina faji da shi.
Ba komai, ba komai.
To shi kenan.
Ango da
In zai ƙara ma ya ƙaro.
To shi kenan, kun ji abin da ta ce.
ba zai iya ba, ba zai iya ba.
To kafin mu da kanki Malama Muhibba, ni ma ba ku bani a baya ba, wannan tambayan. Taka ce Malam Hassan Giggs ta musamman.
To. To.
Idan muka yi duba na tsanaki, za mu ga cewa abokanan aikinka, daraktoci da producers wanda suka riƙe manya-manyan mukamai kuma wanda har yanzu suna taka muhimmiyar rawa a masana'antar ta Kannywood, wanda kuma za a ce idan suka fito suka yi fim, suka yi directing, suka yi producing, ana haba-haba a gani.
Producers. No.
Suna mu'amala tare da mata kyawawa. Za ka ga suna da talent sosai, a fito a baza talent su yi fim, kaga yayi abunan sosai, an samu kuɗi, ana ta magana. To amma abin da zai baka mamaki shine kai gashi yanzu ka yi namijin gwarzon ƙoƙari, ka ciro ɗaya daga cikin waɗannan mata ka aura. Shin me ya ja hankalinka ka aure ta a matsayinta na 'yar fim? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, me ya ja hankalinka na kan cewa ka auri mace daga kuma masana'antar Kannywood ɗin, wanda kuma da yawa daga ciki ba sa yin haka, kuma suna mu'amala da su ɗin kamar yadda kai ma ka fara mu'amala da ita a matsayin ƙawa ɗin kuma abokiyar sana'a?
Na farko abin da zan ce ga ita Muhibbat Abdulsalam, da na haɗu da ita, one thing da ya fara jan hankali na ta wasa shine ba ta wasa da sallah.
Yauwa.
Sai na zauna na yi tunani, na ce, "Ah, ina son mace mai hankali, mai nazari." Sannan a duk lokacin da zan yi directing film, aka kawo mun directing, idan na haka sai ga tana bayana, tana kallon abin da nake yi. You understand? Because idan na ce miki na ce Muhibbat ina son ta, tana so na, we don't know how that relationship. Ban ce mata ina son ta ba, bata ce mata tana so na ba.
Came to be.
Naturally abin ya zo har muka zo, sai na fara ga cewa ko maybe matan nan, maybe ita tana ɗaya daga cikin wancan ni zan iya aura.
Haka.
Wife material.
Wife material. Sai da na zauna na yi nazari, na yi tunani. So a duk lokacin da zan yi aiki da ita, tana da wani abu guda ɗaya, gaskiya.
Okay.
Ko yau aka kawo mun script, saboda wani kusan ya fi wani kusan. So za ta fara zuwa mind ɗina cewa okay, ko in sa ta ko kan in sa ta, bata damu ba. Akwai wani lokacin da muka zo muka yi wani aiki nahiya, ba ita ce a role ɗin ba. Wacce jaruman da take a role ɗin bata zo ba. Sai assistant director ɗina ce, "Ah, ba ga budurwarka ba Muhibbat?" Na ce, "Kai, ko?" Ce to ka kira ta mana.
Allah sarki.
Tana motor park a lokacin za ta tafi Kaduna. Ina ce, "Muhibbat, kina ina?" Ta ce, "Eh, gani dai ina hanya zan tafi Kaduna. Me ya faru?" Sai na ce wallahi wani aiki ne, wata jaruma ne bata zo ba wanda muke so mu yi aiki da ita or something like that. Sai ta ce to gani nan zuwa.
Ayya.
Instantly ta zo, budget ɗin fim ɗin bai karye ba, muka yi fim ɗin, muka yi zama success. Sunan fim ɗin Nahiya.
Masha Allah.
To bayan an gama aikin sai na ɗauko kuɗinta a zaden nawa ne, 25,000 naira. Na ce ga kuɗinki. Kawai ta cire 5,000 naira ta ce za ta yi mota da shi, za ta tafi Kaduna. I was like shock. Na ce, "Ah, me yasa ba ki karɓi kuɗinki ba?" Ta ce, "Ah, kar ka damu."
Allah sarki.
Wow.
So a duk lokacin da nake aiki sai ta ce min kar dai ka manta da sallah, which is most important a rayuwar mu.
Gaskiya.
A duk lokacin da zan dinga yin aiki sai ta dinga kallo na, tana bibiya ta da sauransu
Wato tana da maida hankali akan abu.
a kaina. So and again, bond ɗinmu ba ma juna ƙarya.
Alhamdulillah.
To duk abin da za mu yi a rayuwa, in ta faɗa min gaskiya, ni ma ina gaya mata gaskiya gashi. Muhibbat, she's a person that za ta fito ta gaya maka gaskiyan ko ranka ya ɓaci ko kar ya ɓaci, she will just tell you her mind cewa ga abin da kai.
Da kyau.
Ni I'm a simple person, ni ban da saurin fushi. She's the kind of woman that kana mata abu yanzu za ta fito ta gaya maka. Ni kuma ina ɗan bin
Ɗan dannewa.
Na gane.
abin, amma I will just distract myself from you.
A hankali.
So sai ya zama na haɗuwan da muka yi da Muhibbat sai ya zame min alheri. Shi yasa nake yawan faɗi cewa ba zan manta ba, ni my best achievement a Kannywood samun mata a masana'antar Kannywood.
Ayya, ayya,
Gaskiya.
Ah, masha Allah.
Yau
And
wayyo.
wannan abun nan ɗin ba teburin nan ba mu
Gaskiya kan kusa na hawaye, bari
because
gaskiya.
nemo tissue.
kallon masana'antar ake cewa kamar babu mutane na gari, ana mana kallon cewa kawai we are nobody, idan muka zo fim muna kaza da kaza.
Na gari.
Ba haka ba ne.
Gaskiya.
A kowane society za ka samu nagari kuma za ka samu wani,
Haka ne.
Akwai kuma ƙwarai.
akwai su da yawa.
Sosai kuwa.
Wannan haka yake.
Ko shekarun jiya da muke magana, a unguwan da muke wani tsallaken layi, aure kusan huɗu sun mutu.
Inna lillahi wa
Ai dama.
Amma misali da a ce na 'yan fim ne, before you know
inna ilaihi raji'un. Dama.
Kowa sai ya ji.
za a yaɗa.
Gaskiya ne.
So da aka zo za mu yi auren, akwai wani abin da babanta ya yi da ba zan manta ba. Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
Malam Abdulaziz Abdulsalam.
Amin.
Masha Allah.
Da muka je Kaduna da za a yi auren, sai wani yaro na bashi kuɗi ya je karɓi hall inda za mu yi bikin.
Party.
Za mu yi party da sauransu.
Biki daban, party fa muka so mu yi.
Allah ya Da za mu yi party ɗin sai baba ya ce mu, "Malam Hassan, kana ina ne?"
Ke malama mu yi ba.
Na ce, "Baba, me ya faru?"
Na ji an ce ka je ka karɓi party, kuna so ku yi biki da sauransu, mai hall da sauransu.
Hall.
Na ce ai baba, ka san muna da jama'a, saboda gaskiya tsakani da Allah 'yan Kannywood sun mun kara. Ni kuma mutum ne wanda nake son yara ƙanana.
Masha Allah.
A unguwar da nake a Suleiman Crescent, gabaki ɗaya sai da suka zo bikina.
Mm.
Saboda
Masha
Allah
ina son yara, haka na taso daga babana ma yana son yara. To da muka je sai baba ya ce ina kuɗin da ka ce za ka karɓi hall da shi za ku yi party?
haka ne.
Na ce baba, me ya faru? Na ce gashi 200,000. Na ce ba ni shi. Nawa za ka ba matanka sadaki? Na ce 50,000. Ya ce ba ni su. I was like scared. Na ce kai, me ke faruwa?
Allah sarki.
Sai ya kira wani abokinsa a wani makaranta da yake tsallaken Abaku a can wajen kawo. Nawa za a share?
Ansarul Islam.
Eh, Asarun Islam. Nawa za a share wurin nan da Allah a yi biki a yi komai? 15,000. Sai ƙirga sai ya cire.
First day 15,000, second day dubu sha biyar.
Eh, na ce to baba,
30,000.
Mm.
a makaranta za mu je mu yi wannan. Ya ce dan wa za ka yi bikin nan? Dan ka burge mutane ko saboda Allah? Na ce saboda Allah zan yi. Ya na ce okay. Sai ya ce nawa ne kuɗin da ya rage yanzu? Sai ya cire 30,000 a cikin 200,000, sai ya rage 170,000.
Mm.
Sai ya ce riƙe wannan. 50,000 da kace za ka ba matanka sadaki. Sai ya cire 10,000. Ya ce 10,000 za ka ba ta sadaki. Ai ba sayar da ita za mu yi ba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ga 40,000 na haɗa da wannan kuɗin da yake hannunka, ya zama nawa kenan? Sai na lissafi. Ya ce akwai wani yanayi da ake shiga na gwaji da Allah zai gwada maka imaninka satin na farko ko na biyu.
Mm.
Allah sarki.
Za a ga kamar cewa wani abu yana so ya faru tsakaninka da matanka, but gwaji ne na Ubangiji. Kawai sai ce ga kuɗin nan, ka haɗa da abin da yake hannunka, ka sa Malam Hassan ku je ku siya abin da za ku siya. Allah ya muku albarka, wannan auren Allah ya sa muku albarka a ciki. Sai wallahi sai na zanci okay, wai ni da na je kashe kuɗi sai ga kuma an maida min da kuɗin.
Kuma ka samu sauƙi. To,
Allahu
To ta ya ba zan ɗauki ita baiwa Allah nan da daraja, because
da muhimmanci ba gaskiya.
daraja gaskiya.
daga gidan da ta fito gaskiya mutane ne masu kima da daraja sosai.
To kin gani, iyaye suna taka muhimmiyar rawa. Yanzu muna nan tare da baƙinmu na wannan makon wanda za mu ce muna alfahari da ku duba da yanayin jajircewa da abubuwan da ke kaiwa da komowa.
Mm. Sosai.
To ban san waye za ta ɗora ba, Hajiya Hafsa ne ko? Bismillah.
To, alhamdulillah.
To.
Akwai abin da ake cewa marriages are like planes. You only hear about the ones that crash.
Haka.
Idan aure ya mutu, mutane ba sa duba maybe me mutum ya yi going through. Wala Allah ma mutuwan auren a wannan lokacin shine mafi a'ala.
Mafi alheri, yeah.
Yanzu kun yi shekara 16, akwai wanda suka yi 40, akwai wanda suka yi 50, sai a ta "We are celebrating you, we are celebrating happy anniversary." But people don't talk about the challenges that you go through da ya sa har aka kai wannan shekarar. Duka mu dai ma'aurata ne a nan, kuma mun san marriage is not a bed of roses.
Yeah.
Ni ya kamata in ansa wannan abun.
Sosai ma, sosai ma kuwa.
Gaskiya ne.
So shin wasu irin hurdles, wasu irin ƙalubale ne ake fuskanta a zamantakewa, da kuma wasu hanyoyi ake amfani da shi a ga cewa an shawo kan wannan abin saboda tafiyan ya ci gaba da ƙarko?
Masha Allah.
Na farko dai
Mm.
mace ko kuma in ce namiji, dukansu su biyu ma'auratan su san cewa ba wai suna son su yi auren nan ba ne don jin daɗi kaɗai ba.
Haka.
Ki sa a ranki cewa bautan Ubangiji za ki je. To kuma shi bautan Ubangiji da muke gani, kowa za ki ji an ce Allah ya sa mu shiga aljanna, kowa za ki ji ya ce amin. To Allah sa ka mutu gobe, kowa zai yi shiru.
Mm.
Gaskiya ne saboda baka san.
You understand? Yawwa, definitely aljannan nan tana da daɗi, but you can't get it easy.
Mm.
Dole sai ka yi aiki. To shi abubuwan da yake sa ki ga cewa aure bai yi crashing ba, na ɗaya dai akwai ikon Allah a ciki.
Haka ne.
Na biyu kuma haƙuri, juriya, jajircewa, sannan kuma ki zama mai gaskiya a koda yaushe.
Mm.
Gaskiya.
Ko wuƙa ya fito da shi ki ce mishi a'a kaza ne. Kar ki canza akan wannan, in fari ne fari ne, in baƙi ne baƙi ne. Sannan kuma in kun yi ma juna laifi, ba sai kun kai ƙaran juna waje ba. In dai aka samu third party a aure, to in Allah ya yarda auren nan gaskiya ko shekara nawa
Magana ya ƙare ai.
Okay.
yayi sai ya taɓarɓare.
Sannan zan yi ɗan chipping in akan maganar da ta faɗi.
Mm. To.
Mm.
A yanda na faɗa cewa ba mu yi building relationship ɗinmu akan ƙarya don mu burge mutane ba.
Mm.
There was a time da mom ɗina da mom ɗinta suka zo gida.
To.
A lokacin ba ma magana da ita, amma wallahi ba su sani ba.
Wow.
A duk lokacin da muke samun misunderstanding da wife ɗina, 'Ya'yanmu ma ba sa sani.
Yauwa, haka ya kamata.
Because that is how we build our relationship. At times, wasu lokutan, I'm sorry to say, wasu lokutan
Text ko WhatsApp message.
Wow.
maza na tsoron su fara apologizing.
Ba tsoro ba ne. Ego ne.
Ba tsoro ba ne, ego ne, yes.
Ego, you understand? Maybe they feel that, yeah, they feel that, okay, I don't need to do that.
Kin san asali namiji sarki ne.
She's my wife. She just have to come first.
Yana jin kamar ya zubar da kansa.
Yes.
Sai ni kuma na da wani abu ɗaya, ta san ni I'm a very simple person. Idan yanzu ni na yi laifi, zan ce, "Okay, Mama Mera, da Allah, I'm sorry." Kuma wallahi abin ya wuce. Sannan ko a text ko ba mu abin nan ba, kuma wannan doesn't stop us of say okay. Kin san akwai wasu lokutan za a ce okay, dan an yi faɗa ba za a ci abinci ba. I will eat my food oh.
Ba za a yi girki ba. Za a yi hunger strike.
I will eat my food oh.
Eh, za ki ji yana a kawo min
To maza kun ji, masu ƙin cin girki an ba ku
I will eat.
abinci na, kuɗi na
shawara kun ji ai.
Kuma
ne.
Kuɗinsa ne gaskiya.
one thing I do is that kuma shawarar da zan ba ma'aurata, don't report your wife to your family. Ban taɓa report ɗin wife ina to my family, to a family ba, ban taɓa yi ba. Suka ce wai mu ba ma faɗa ne, na ce we fight, amma babu wanda yake sani. So ban bari ta rena mun family ina ba, sannan kuma ban bar family ina su rena ta ba. I respect her
Magana kenan.
Gaskiya ne.
family, she respect my family. I respect my brothers and sisters and she respect them too. Ban bari wannan dan wannan yawa kowa ya zo na mazanin shi.
Kowa ka bar kowa ya zauna a mazaunin shi.
That is how we live our life.
Shi ne daidai.
Sannan kuma uwa uba, idan kuka samu saɓani da wife ɗinka, please don't shout in the presence of your children.
Masha Allah, mun yi shi mun
Ya yi
Yana raba kan yara.
Wallahi
emphasizing sosai to Aunty Halima.
To ni abin da nake so, ka san a zamantakewar aure, kamar yadda duk muka sani, it's not bed of roses.
haka ne.
Akwai ups and downs, akwai challenges.
Sosai ma kuwa.
Idan aka ce ka faɗi one thing da za ka gaya mata yanzu ta canja, ko ke a ce miki one thing da za ki gaya mishi ya canja, what will that be?
Gaskiya. Aunty Halima, tambayar naki yana da ƙarfi da yawa.
Aya now.
To, me take yi wanda za ka so ta canja?
Oh, waye zai fara amsa miki, ita ne ko shi ne?
Akwai abin da ba ta so da nake mata.
Okay.
Au, ka ma sani.
Yanzu misali,
Haka ma sani kenan,
Eh.
ya a wasa a lokacin idan ta zama serious tana haɗa magungunanta, sai zan ce, "Ke ma Umaira ce, wai kai dan Allah wa Umaira ba a ƙyale ba, yanzu so kake ne masifa, a ce ni masifaffiya ce."
eh.
To ni at times wannan abun kwana 2 idan ban tone ta ba, ba na jin daɗi.
Na
Okay.
So I felt that, okay, Mama Umaira, yau fa baki dan yi dan wannan dan mun shout din na ba, Baba Umaira kaza kaza.
okay.
Sai na za kai matan nan dai lafiya dai kuwa.
Eh, ka fi so dai ta ɗan wannan.
To ka dai so ta fi son yi wannan masifan, to na yi din na yi, Baba Umaira hankalinka ya kwanta, sai shikenan, sai ta ci gaba da magana, sai fitar ta dariya ni kadai.
Hankalinka ya kwanta.
To saura ke.
Shi kuma abin da zan faɗa yanzu ransa ya ɓaci. Kina ji? Ya kwaso ranansa, ya gaji, ya shigo gida.
Yauwa.
Idan na ce an dawo lafiya, ya ce za ka ci abinci, a ka abinci, ya tsani wannan abin. Saboda ya san na san bai cika cin abinci a waje
Eh.
A waje ba
ba.
Waje ba.
kin san cewa ana buƙatan abincin.
Idan ya tashi ci da safe, yakan ci double ne, double portion, saboda ba zai nemi na rana ba.
Eh. Sai.
To in ya dawo kamar 4 ko 5, kin gane, in bana jin tsiya, yana shigowa zan sauri in ɗora mai green tea ɗinsa, ni nake haɗa masa tea ɗin.
Eh.
Kin gane, saboda cikin ya buɗe.
Eh. Haka.
To sai in zo in kawo mishi abinci. Shi kuma bai damu ba ko fresh ne ko wanda kuka riga kuka yi ne tun da safe. Ke dai ki ɗumama ki kawo mishi.
Okay. Eh, ki bashi.
Ba shi zai ci.
To kawai idan ya da an dawo lafiya, kawai sai in ci gaba da abin da nake ci. Kana jin yunwa in kawo maka abinci?
Ba na ji.
Sai na tambaye ki,
So wani.
Ƙyale ki za a yi.
sai na tambaye ki, don't you know what you're supposed to do?
To yanzu za mu je Couple Games mu ko sai an jima.
Sai mun dawo.
Masha Allah.
Wato kin san abin da ya fi bani mamaki a nan shine yawanci idan muka duba rayuwar auren zamantakewarsu za ki ga abin sha'awa, abin gwanin ban sha'awa. Wato amma ni abin da na fuskanta a maganarsu gabaki ɗaya shine akwai haƙuri da abin da mutum yake da shi.
Haka.
A masana'antar Kannywood, za ka ga yawanci ana rayuwa ana tare da mutane. Bincike, abin da na bincika a jaridar Aminiya suke ƙara jaddada cewa yawanci abin da yake hana su matan fim ɗin auren waɗanda suke yin fim ɗin tare da su, saboda za ka ga maybe abin da wai abin da take samu ne ba za ta samu a wurin shi ba. Ana son junan, ana soyayyan, amma sai ki ga an ƙare dai kawai a wannan rayuwar, ba za a yi auren ba. Wanda suka yi auren shi yasa ake cewa wai kaɗan daga ciki ne. Idan ta samu ta yi auren kuma sai ki ga rayuwarta ta ja baya, an daina ganin ta, samun ta ya ja baya, menene, kuma sai ki ga ya zo ya rabu da ita, sai ta sake tsunduma harkar fim ɗin. To wai shin menene gaskiyar abun kuma yaya abun yake, me yasa kuma haka yake faruwa?
Magana ta gaskiya ba, ni ban yarda da wannan maganan ba.
Mm. Mhm.
Idan kika ga an yi soyayya ba a yi aure ba, dama tun a lauhil mahfuz ba mijinta ba ne, ba matarsa ba ne.
Okay. Okay.
Sannan dama da kika tafi kika yi aure, ai ba neman kuɗi za ki tafi ba.
Gaskiya ne.
Kin je ne ki raya sunnan ma'aiki.
Aure zaki yi.
A cikin zama ɗin nan da kike raya sunnan ma'aiki, time zai zo.
Sallallahu alaihi wasallama.
Maybe shi zai ga ya dace, maybe ki fara business, ko ki fara koyarwa, ko wani abu. Ba wai ɗan fim kaɗai ba fa. Ni ina magana generalizing ɗin aure ne ga baki ɗaya.
Haka. Mm.
Kin fahimce ni ba? Dama mana duk wata mace ta san abin da take yi, zan so miji na haifi ni samu mana.
Haka.
You know why? Because he's the head of the family.
Gaskiya. Haka ne, haka.
Idan kuma na fi shi samu, bai kamata a ce in rena shi ba.
Haka. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni fa a nawa tunanin kenan.
No, haka ne ma.
Haka ne.
To.
To, ai yanzu ina ga zai amsa mana nashi a takaitaccen lokaci. Kamar yadda kuka sani, idan muka dawo a wannan daidai kafa tamu ta mata a yau, a daidai wannan gaba muna yin teburin faɗin ra'ayinka ne, wanda ni dai in zan ja ragamar shirin yawanci ina gaya muku haka. To amma saboda muhimmancin baƙinmu na wannan mako, mun sadaukar da wannan lokaci a gare su, za mu yi musu wani 'yar ƙwarya-ƙwaryan taya su murna cika wannan shekarun da suka yi suna tare. Muna taya ku murna. To ganin haka ne yasa muka zo muku da wani babban albishir wanda za mu yi muku tambayoyi kamar haka.
Thank you very much. Muna godiya. To.
Idan muka yi tambayar nan, ke za ki ba da amsa ko shi zai ba da amsa, kuma za ki yi shi a rubuce ko ya yi shi a rubuce.
Ko yayi shi a rubuce.
To.
To, kai zan fara.
To.
To, Anty Halima.
Ba ta takardar sai ki kare.
Yes ma.
Kar ki bari ya gani.
Yes ma.
Wai kar ki kare, kin san fa Anty Halima
Babu expo.
Wani abinci ka fi so?
duk fa ma.
Wani abinci ka fi so?
Kai shiru tukuna.
Rubuta. Kar ka faɗa.
Ki rubuta, rubuta abincin da ya fi so.
Rubuta best food ɗin shi.
Tab.
Kin ji fa ta.
Ai, abincin suna da yawa ne.
Abincin wanda ya fi so.
To lissafa su.
Ai ko guda nawa ne kawai ki sa mana shi abun nan. Kin ji ya ma juya yanda ma ba zai gani.
Akwai.
Kar ki faɗa dai, kawai ki rubuta ki miƙo.
To.
Anty Halima, ki sa mana sunanta a kai, kar ki manta.
Aha, to,
To Hafsa, gashi.
to, sai ka ba mu ansa.
Sai ka nuna.
Wani abinci ka fi so?
Abincin da na fi so, akwai spaghetti a ciki, akwai sakwara,
Ayya.
Ayya.
akwai vegetables a ciki. Sannan kuma mostly na fi cin soft food, sannan kuma fried rice na ciki.
Ayya.
A'a, ka yi listing da yawa, oga.
Ka yi listing da yawa.
Dai.
Ai.
Amma dai, amma
Suna da yawa.
Yawa, a'a, ka ba da kama a ce eh ta sa sakwara.
dai a tafa mata, a tafa ta sa dai sakwara.
Ya manta ne har balangu yake zuwa ya siyo biski don ni ban iya biski ba.
Wallahi akwai biski, akwai biski a ciki.
To kin gani.
Quite sure.
Eh.
Yauwa, to ta sa biski, ta sa sakwara.
To saura shi.
To saura shi
Akwai biski a ciki.
Eh, to.
wannan kuma nawa ne. To. To abin da nake so in tambaye shi shine ba, kin san wato duk a aure kowa ya fi son, musamman ma dai mu mata gaskiya, su maza yawanci ba su cika murnar wannan ranan ba.
Mm. Mm.
Alright.
Ina so in ji yaushe ne ranar anniversary ɗinku, shi za ka rubuta min a nan.
Kar ka faɗa, rubutawa za ka yi.
To Hafsa, miƙa min.
Sai ta kuma sai ta faɗa mana ba.
Sai kika yi mai tambaya mai sauƙi.
Da gaske?
Da gaske? To faɗi.
Zan iya koma can ne in rubuta.
A'a, ai
A'a, a
Ko?
Kar ka koma, kar
nan dai.
karewa za ka yi yadda ta kare.
ka ɓata musu aiki mana.
To rubuta. A'a, sai ya rubuta ai.
Eh, shi kenan ma.
Kai.
Wannan mai sauƙi ne, faɗa da baki na.
A'a.
A'a, rubutawa za
A rubuta mana
An ce ka
ka yi.
kawai.
rubuta. A'a, obey now. Kana ɓata musu lokaci fa.
June.
A'a, a'a, a'a.
Au.
Mm-mm, you don't need to say it.
Shi ne.
Wannan ko Humaira kika ko Khadija kika kira.
Eh.
Ta sani.
Small ɗin gidan ta sani.
Eh, yauwa. To a miƙo, a miƙa Aisha.
27 stroke 28 June.
To.
Au.
A'a, ai shi kenan.
Kai.
Ka yi haƙuri.
To, ai bata gama ji ba.
A'a.
Ni in faɗa?
Eh, ai ta.
28 June
Mhm. To wace shekara?
2008.
Ƙwarai kuwa.
Mun baki dai 2008 ɗin.
Eh. Eh, mun baki 2008.
To Hafsa.
To ni kuma tambayan da zan yi shi ɗin ne dai
To.
Alright.
zan yi wa tambayan. Ki shiru ke ma kar ki ba da amsa sai bayan ya rubuta mun tambaye ki.
To miƙa mishi takardar rubutawa.
Yes ma.
Mhm.
Gen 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 gen.
Gashi.
An na sa soundtrack ma.
Menene abin da wani abu guda ɗaya wanda ka san ko in ka yi, ko in ka siyo, ko in ka faɗa, in ma suna ne, bakinta zai zo har kunne saboda murmushi?
Gaskiya Hafsa nakin nan ka. To Allah ba shi sa'an ci.
Ai shi ne.
Gaskiya sai dai mu taya ka da addu'a.
Kai, tana so.
Ka san mata yadda muke ba.
To ka je ka karanta shi.
Ka karanta.
Eh.
Ka rubuta guda ɗaya.
Dan shi ne guda ɗaya zaka ba mu mai zafi, wannan wanda da ka faɗa ɗin nan zaka ga bakinta hannan. Ka san kowace mace tana da wannan fa a tarihi.
To kawo, kawo, kawo. Har yanzu.
Guda ɗaya zan rubuta ko guda biyu?
Guda ɗaya.
Guda ɗaya ka ce ka rubuta.
Yawwa. Duba mana mu gani.
To sai ki faɗa.
Nama akuya.
A nama kaza na sa.
Wallahi naman kaza.
Eh, akwai kaza, akwai akuya. These two.
Amma ka yi ƙoƙari.
To ba shi.
Saboda ai
Kin ga nama in general ba.
Eh, ba ta.
To, kawo.
Wace ƙasa ce ta fi son zuwa? Rubuta.
Shi ka yi shiru kaka faɗa wani ƙasa ne.
Wata ƙasa ne ni?
Kake kai you wish to go.
Kai kake da burin.
You wish a ce a rayuwa kafin a ce lokaci lokaci kaza.
Ko ya taɓa zuwa?
No.
Ko kuma he wish to go.
A yanzu country
No, he wish yanzu
Da bai taɓa
that you
a ransa
zuwa ba.
wish to go.
eh, kin san kowa yana da wannan ƙasan da yake son ya je.
Eh, wani me yake wishing?
Sai dai in ka canza.
Kawo to.
Ƙasa biyu ne.
Ƙasa ɗaya za ka faɗa.
Ta ce sai.
Eh, za ka faɗa.
Eh, za ka.
Ni dai ina son je Madina, amma da ina da America, amma zan iya zuwa Madina. Madina.
Hey, Saudiya.
Eh. Allah ya
Saudiya ne.
Saudiya.
kira ka to, ai duk ɗaya ne, Allah ya kira ka, ai shi ɗin ne dai.
Ai shi ne dai ai Saudiya.
To Ubangijin Allah ya kira ka.
Amin, amin.
Kai, wannan
Allah ya kira ka.
Amin.
questions ɗin.
Yauwa.
Suna da wahala ne?
To abin da muke son mu ji. Menene date ɗin haihuwar Humaira? Abin da nake so ka gaya mana. Ranar date ɗin haihuwar Humaira nake so ka gaya min.
20.
Wannan maman Humaira yau muna so ta amsa shi a nan. Gashi na ai rubuta mana za ka yi.
Okay. Okay.
Kada ka faɗa ta ji. Yes.
Au.
Yauwa Allah ya sa dai
Wani rana ne ka fara zama
Eh.
kuma addu'a ya ci gaskiya.
uba?
Ai ba zai manta ba.
To.
Gaskiya in ka kwafsa sai na rankwashe ka.
Yau.
Juya can Allah.
Ke ne waiting. Uwa tana mantawa ne?
Ai na, ai shi yasa
Habawa.
A uwa ba ta manta, ai mu
ake tambayar maza
That
ma sai
irin wannan tambayan ai.
labor, that labor I go forget.
you won't forget.
Ah, no, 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 no. You won't forget. I trust you, you won't forget.
In faɗa ko?
Faɗa.
Eh.
Faɗa mu ji.
28 of March 2009.
Hey, hey, hey.
Eh, gaskiya wallahi ka yi ƙoƙari.
Bai manta ba.
Eh, gaskiya wallahi yayi ƙoƙari.
Kin ga har nafila ya je ya yi raka'a biyu.
Ah!
Lokacin da aka haifa.
Mabiyiya ta ƙi fitowa yana ya Allah, ya Allah, dan kai nake sallah.
Allah sarki,
Allah.
Allah ka raya ta kar ka tona min asiri.
Allah sarki, Allah sarki.
Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki.
Wallahi ka yi ƙoƙari.
Masha Allah.
Kin san wannan tambayan yawanci gaskiya eh ba kowane namiji zaki ga yake iya amsawa ba.
It's complicated.
Yanzu dai su ba mu shawara.
Eh, gaskiya shawarwari muke so mu ji eh daga baki.
A gurguje, a gurguje.
Farko dai bari mu fara da shi a gurguje saboda ita ma ta samu lokacin da za ta ƙara da nata, wato shawarwari a fagen naku masana'antar da kuma mutanenmu na gari masu kallon mu da kuma sauraron mu gabaki ɗaya.
All right. Okay. Okay. Okay.
A gurguje kuma.
Shawara da zan bayar ka shine na farko shi zaman aure a misali yanzu generally zan faɗa zaman aure haƙuri, sannan kuma duk abin da zai faru tsakaninka da wife ɗinka ya zama na just between you and her, ba sai ka je ka fito waje ka tattauna a kanka asiri ba da sauransu.
Sirri ba, yayi.
To kuma a gefen masana'antar ku.
That's Okay, a ɓangaren Kannywood koko ɓangaren aure koko?
Eh, ɓangaren dai sana'a ku dai na fina-finai gaba ɗaya.
Okay. Alright. Sannan kuma shawarwarin da zan ba misali wanda suke son shigowa ko kuma wanda suke tasowa yanzu. Yau wani ya ga Hassan Giggs ya yi suna, so yake zama kamar irinsa. Shekara ta kusan 27 yanzu a Kannywood, ba yau na fara ba. Haƙuri da juriya, consistency, ka je ka nemi ilimi, fannin acting ne, directing ne, script ne, ko ma menene.
Kar a shiga da ka kenan.
Ba a so ma a shiga da
Malama mu yi badan Allah shawara ta fuskar zamantakewa yan uwanki mata masu harkar da sana'ar da kika yi. Wani ki ba su ƙarfin gwiwa ta ya za a yi su zama mace kamar ke a gidan mai masana'antar da kika fito tare da shi.
Eh,
Da yawa eh suna so su shiga, to a ba su shawara, ɗin shawara ki ba su.
magana ta gaskiya, na farko ki sa a ranki cewa ibada za ki ji na ɗaya kenan.
An kai aure.
Yauwa, kuma sai kin zama mai haƙuri, extremely patient, saboda in an yi aure haƙurin mace yana fin namiji.
Gaskiya.
Ah, ni ma na da haƙuri.
Ba ai magana ce ta gaskiya don
Okay, to go ahead.
To.
akwai abubuwan da kike buri da yawa baki samu ba, to amma in kika yi haƙuri to sai kiga ya zame miki alkhairi.
Yau wannan jigo.
Gaskiya.
Sannan kuma akwai wani abu guda ɗaya Da Turawa suke cewa, "I trust you is more than I love you." Idan akwai yarda a tsakaninku, babu wanda zai kawo miki gulman mijinki ko a ɗau gulmanki a gaya ma miji. In dai akwai yarda, to ba za a iya penetrating ɗin tsakaninku ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Sosai ma kuwa.
So yardan nan is very very important.
Gaskiya ne.
Haka ne.
To a Hafsa, ƙara mana da naki.
To ni dai a gurguje shawaran da zan bayar shine, in general ma mata gaba ɗaya, kamar yadda ita ma ta faɗa ɗin, mu san cewa aure ibada ne. Sa'annan kuma aure baya tafiya kawai haka ziryan, dole akwai wannan ƙalubalen, kuma ba sa ƙarewa. In wannan an yi solving ɗin shi, gobe wannan zai
Gaskiya ne.
Wannan zai taso.
zo, in an yi solving ɗin shi, gobe wannan zai zo. So mu shiga da wannan abin a ranmu cewa yaƙin mata kawai muka je yi.
To Anty Halima.
To ni dai gaskiya ina sha faɗa a teburin mata a yau. Haƙuri, haƙuri, haƙuri.
Gaskiya ne.
Duk da matar da mijin.
Da mijin.
To, ni dai gaskiya masu kallon mu, kusan zan ce shawarwarin da suka bayar gaba ɗaya ta fannin auratayya ne na zamantakewa gabaki ɗaya. Amma wato ni kuma jan hankalin da nake so ne ga mutanen da suka fito daga masana'anta irin su, su sani cewa har yanzu fa lokaci bata ƙure miki ba. Wannan producer, wannan director da kike gani, kai ma wannan actress ɗin da kake gani, idan kuka aka yi haƙuri, aka yi tunani kuma akan cewa maganar da muka jaddada tun farkon shirin cewa ki sani aure za ki je yi. Abin nan da kike hari ba lallai ki same shi ba, to amma sai ki duba ɗaya hanyar wanda Allah ya ce aure bautan Ubangiji ne.
Bauta.
Haka ne.
Haka ne.
Za ki samu wani, ba za ki samu wani ba.
Haka ne.
Kuma in za ka yi aure dama za ka duba abin da za ka samu a can ne ba a nan ba, shine sakamakon yake.
Yes, haka ne.
Haka ne.
To daga haka dai nake so mu miƙa babbar godiyar mu, san kuma kina da saƙo ta
Gaskiya.
Sai abu ɗaya, yawan tara ƙawaye.
musamman ba. To yawwa.
Yawwa. Yawan tara ƙawaye yana ɗaya daga cikin abin da yake kashe ma mata da yawa aure.
Gaskiya.
Yawwa.
Gaskiya ne kuma.
Ke kina cikin gida, su suna fita. Wallahi wata sai ta zo da kuɗi da yawa a cikin jaka. Kin ga temptation kenan.
Gaskiya. Haka ne.
Eh, ƙwarai.
Ni namiji zan gaya mawa, kar ka bar gidanka ya zama wangalele, kowace shegiya ta shigo. Ku yi haƙuri, na yi
Gaskiya.
Gaskiya.
amfani da vulgar language.
Okay.
Matan nan masu yawan shigowa, wallahi tallahi wani lokaci su suke kashe ma wasu matan aure.
Su suke hure musu kunne ko? Za ta yi ta
Wasu
Na yarda.
nuna ce ji kuɗin da na samo, ji kaza, ke kuma kina nan baki da shi.
Shi yasa ma aka yi aure a yanzu za ki gan an yi aure za a ce ban da ƙawaye, ban da ƙawaye, za ki ji ana ta ja wa
Gaskiya. Dan da ƙawaye, ban da ƙawaye.
ƙawaye, saboda aure cases da yawa
yara kunne.
Ko Anty Halima, gaskiya ne maganan da ta faɗa, haka ne.
ƙawaye su suka kashe aure.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, da yawa kin san iyaye da kuma maza ba sa abun nan ɗin wannan abun nan ɗinsu.
Haka.
To Allah dai ya sa shawara ya je kunnen waɗanda ya
To Allah ya kyauta.
Amin.
kamata kuma ya amfani da shi.
Amin, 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 amin.
Masu kallon mu, kuna ji da haka lokacin shirinmu ya naɗe tabarman shi shi da kansa. Sai dai dan lokaci yayi ba dan mun so ba. Kun dai ji yadda muka ji daɗin kasancewa tare da waɗannan ma'aurata, da fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu kamar yadda mu ma muka yi a nan gurin. A madadina da na ja ragamar shirin, Malama Halima da Hajiya Hafsa da kuma baƙinmu na mako, a musu bankwana muke cewa ku
To Allah mun gode ƙwarai.
Mun gode sosai.
kasance tare da mu.
Allah ya
Mu ma mun gode
Yawwa.
sa wata ran an kira ku dawo.
sosai.
Yawwa,
Insha Allah,
Amin insha Allah.
alhamdulillah, insha Allah.
insha Allah. Eh.
To masu kallon mu, nake cewa ku kasance tare da mu idan insha Allahu domin jin me za mu zo muku da shi. Bisalam.